Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.
A ranar Litinin, 2 ga watan Almuharram na shekara ta 1446 Hijiriya, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Yuli na shekara ta 2024 miladiya, fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya shekara 100 a duniya. Sheikh Dahiru Bauchi na ɗaya daga cikin shahararrun malamai da suka yi suna a duniya. Ya kasance kalifan Sheikh Ibrahim Inyass a ɗariƙar Tijjaniya.
Babban abin da ya faɗa mini, ya taɓa ce mini, "Je ka ka faɗa duk abin da ka faɗa ni na faɗa. Izhab faqul kullama qultahu ana qultuhu." Kuma ya bani takarda in je ƙasar Laraba in ba da ɗariƙa, in ba da tarbiyya.
Ya shafe shekaru da dama yana yi wa addinin Musulunci hidima ta hanyar tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma karantar da ɗalibai a faɗin Afirka ta Yamma. Yana kuma cikin kwamitin manyan malaman duniya da ke ba da fatawa akan al'amuran da suka shafi shari'ar Musulunci. Ya kasance malami ɗaya tilo a raye wanda a zuri'ansa aka samu mahaddata Alƙur'ani mai girma da suka haura mutum 400, kama daga 'ya'ya zuwa jikoki da kuma tattaɓa kunninsa. An haifi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a ranar 2 ga watan Almuharram na shekara ta 1346 Hijiriya, wanda ya daidai da 28 ga watan Yuni na shekara ta 1927 miladiya, a garin Nafaɗa da ke cikin jihar Gombe a yanzu, a arewa maso gabacin Najeriya. Mahaifinsa Malam Usman Adam mutumin jihar Bauchi ne ta yanzu, kuma shahararren malami ne da ya ƙware a karatu da kuma tafsirin Alƙur'ani mai girma. Mahaifiyarsa kuwa Hajiya Maryam 'yar asalin jihar Gombe ne a yanzu, kuma duka iyayen nasa biyu Fulani ne. Sheikh Dahiru Bauchi ya yi karatu a gaban mahaifinsa, kuma tun kafin ya balaga ya haddace Alƙur'ani mai girma. Baya ga mahaifinsa, Sheikh Dahiru Bauchi ya yi karatu wurin malamai da dama, inda ya samu ƙarin ƙwarewa a karatun Alƙur'ani da tafsirin shi da kuma sauran fannonin ilimin addinin Musulunci. Manyan malaman da Shehi ya yi karatu a wurinsu sun haɗa da Malam Baba Sidi da Malam Salih da kuma Malam Bala Ɗan Inna. A garin Zaria kuma ya yi karatu wajen Malam Abdulkadir. Shehin malamin bai tsaya a nan kawai ba, neman iliminsa ya kai shi Kano, inda ya karatu wurin shahararrun malamai irin su Malam Shehu Mai Hula da Shehu Malam Tijjani da Malam Shehu Atiku. Bayan kasancewar Sheikh Dahiru Usman Bauchi almajirin Sheikh Ibrahim Inyas, akwai kuma dangantaka mai ƙwari na auratayya a tsakaninsu, inda Sheikh Ibrahim Inyas ya baiwa Sheikh Dahiru Bauchi auren 'ya'yansa mata har guda biyu, wato bayan ta farko ta rasu ya kuma ba shi wata. A halin yanzu, duk da yawan shekaru, Sheikh Dahiru Usman Bauchi na ɗaya daga cikin manyan malamai a Afirka ta Yamma da har yanzu suke ba da gudunmuwarsu wajen yaɗa addinin Musulunci da kuma ba da shawarwari a fagagen rayuwa da dama.
Allah cikin rahamarsa ya albarkaci Sheikh Dahiru Usman Bauchi da 'ya'ya maza da mata da suka doshi 100 da kuma jikoki da tattaɓa kunni bila adadin. Allah shi ƙara wa Sheikh lafiya da tsawon kwana mai albarka, shi kuma albarkaci zuri'a, shi kuma ci gaba da yi mana jagora bisa tafarki madaidaici. Allah kuma shi gafarta mana kurakuranmu, shi tsare mana imaninmu, shi ci gaba da rufa mana asiri duniya da lahira, shi kuma azurta mu da rayuwa mai albarka da kuma dukiya mai yalwa da amfani duniya wal akhirah.
Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.